الله محمد رسول الله.
صلاة تركينا
Yau.
له اليوم مني مثل ما الأمس قبله، كذاك القدر آتي بهبي وملمسي. تترست بالبدر المنير فإنه سناسي وصمصامي بليل العرنجسي. أفوض أمري للإله مؤسسا شؤوني بخير الخلق خير مؤسسي.
Na'am.
له اليوم مني.
Ya ce yau, yau ɗina lahu na annabi ne, yau ɗina na manzan Allah ne, na ba annabi.
مثل ما الأمس قبله.
Haka kwatancin ma gobe na shi ma duk na ba na manzan Allah ne.
مثل ما الأمس قبله.
Yawwa, jiya musamman amsa qablahu, haka nan jiya na ma kafinsa shi ma na annabi ne.
كذاك الغد الآتي.
Haka nan gobe wadda take mai zuwa ita ma na ba manzan Allah. Luhubi dukkan na ba da shi ga masoyina wa malmasi kuma abin nema na. Wannan mataki ne na soyayya. Yawwa, idan kai fana'i cikin son abu, kai fana'i cikin abu, to komai naka, komai naka sai ka ji na ka ba wannan abin. A cikin kowane hali sai ya ganka cikin wannan abin, cikin shi wannan shi mahabubinka. Na'am.
تترست بالبدر المنير.
Shehu yake cewa nasu turtu na yi garkuwa da cikakken wata wanda yake mai tsananin haske, shine annabi, da manzan Allah ne garkuwa.
فإنه سناسي.
Ya Ce cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wato shi ya zame mun mashi. Yawwa, da shi nake ijiye komai, da manzan Allah nake tura komai, duk abin da ya dame ni to ina da manzan Allah nake tura wannan abin.
والصمصامي.
Kuma shi ne nan a nan kan sakali na yake.
بليل الأرنجس.
A dare wanda yake na masifu, tunda hannunsu turtu da manzan Allah, to kuma ba na shayin komai. Wa man kana lil muhtari man, wa man kana lil muhtari man fakka amina. Duk wanda yake da manzan Allah to kuma zai zamo da'iman cikin aminci, in dai an fake ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
أفوض أمري للإله.
Shehu ya ce na ina fawwada lamari na ga baki ɗayan lamari na, na miƙa shi ga Ubangiji na.
مؤسسا شؤوني بخير الخلق.
To kuma na yi foundation ɗin dukkanin sha'anunnuka na da annabi. Duk lamari na sai da ne masa foundation da manzan. Ka san ku wannan abin ba zai turu ba. Ka san ku duk abin da kai masa foundation da annabi, ka san wannan abin ku ba zai turu ba. In ka ce za ka tura wannan abin to sai dai kai ka faɗi. To kuma ka duba lamarinsa a yanzu, kullum ci gaba ike, ci gaba ike, haɓaka ike, haɓaka ike, yadda aka shafa kowa. To duk wannan girman annabi za ka dinga tunawa. Ai ya faɗa, ya ce da manzan Allah ne wa lamari na foundation, lamarin faida da'iman cikin bunƙasa ike, bunƙasa ike, bunƙasa ike, bunƙasa ike. Yawwa, shi yasa kaga ina yawan faɗa, ina cewa kafin bayyanar Shehu, kamar yadda magabata suka ba mu labari, ko a nan ƙasar an ce da wuya ka ji an ce an yi zikiri. In ka ji an zo ana zikiri to mai dai rasuwa aka yi. Albarkacin Shehu yau la ilaha illallah ta ɗaga a duniya. Duk inda ka je ka ji ana la ilaha illallah, ana ɗaga murya, ana zikiri, to albarkacin Shehu Ibrahim ne. Yawwa, yanzu albarkacin Shehu yanzu nan kaga ɗin nan kusan masallaci ne yadda tijan mu kaɗan ne, yawanci yara da matasa, kowa za ka gan shi da carbi, kowa za ka gan sai karatun alkur'ani, kowa za ka gan shi ba abin da yake nufi sai Allah, kowa ka gan shi ba abin da yake sai addini. Kaga wasu yara can ma yara ko shekara 10 ba su kai ba, amma himmasu akan Allah take, akan annabi take. Faidar Shehu Ibrahim kenan. Kaga za ka ga haka. A da a ƙasar nan in ka duba malami, shi malami saboda Allah abin da Allah ya bashi na baiwa sai girman kai, ba zai hannu da wanda yake almajiri ba. Duk wannan an ba mu labari duk haka ne ko? Shi malami Allah bai to jinsa yake uwa wani kai da jahili kai ba komai ba ne. Albarkacin Shehu ya zo ya gyara zuciyoyi, Kai malami Allah kana ganin kai kanka ba komai, shi ma wancan yana ganin sansa ba komai ba, zuciyoyi suka yi kyau. Yawa, to in ka lissafa albarkacin faida ba abin da ba a samu ba a wannan zamani. Yawa, ga kuma saurin saurin samun muradi shine zuciya ta samu Allah, ta samu annabi. Wannan shine kololuwan muradi, wanda kafin bayyana faida da ba a san haka ba. In sai kwana 40, kwana 50, wani ma sai ya tafi jeji yana ta mujahada, yana ta mujahada akan yaƙi da nafsunsa. A yau albarkacin Shehu kaga Allah ya ɗayyace wannan abin. Shehu ya zo yana cewa tura ƙihumu ya rabu bi shukuru da'ima. Yawwa, almajirai na Ubangiji kai musu taraki ta hanyar shukuri, ta ƙofa ta shukuru. Abinda ake buƙata ka zauna ka ba annabi, kana zaune kana bin sunnar Manzan Allah, ka yi aure kana tare da iyalinka, ka kauce wa saɓan Allah, haka kuma kana neman gyaran zuciyarka, zuciyarka ta koma zuwa ga Allah. Ba sai ka tafi jeji ka je kana ta takashufi ba, kana ta menene, kana cin abubuwa marasa kyau. Duk da su ma magabatan da suka yi haka akan gaskiya suke, akwai layin da suka ɗauka. Ba ya tabbata a cikin su Abdullahi bin Mas'ud daga ba suka nemi izini gurin manzo Allah ma suka ce su yanke a aure su, wasu suka ce za su daina bacci, wasu suka ce gaba ɗaya za su daina ci kullun da rana cikin azumi. Manzo Allah kaga ya hana su. To wannan babin babi kenan na mujahada, wasu bayan Allah nan suka ɗauka. Amma Shehu ya zo ya ce a'a, a zo a fa annabi, a tafi ta ƙofa ta shukura, a yi ilimi, a yi ilimi, kada ka zama bagidaje, kada ka zama jahili. Yawwa, shi yasa duk wanda yake dangana ga Shehu kaga ya mai da kansa ba gidaje, shi ya zo. A ba haka ba ne, ba abin da Shehu bai nuna ahalin zamanin nan ba, sai dai in ba abu ba. Tashin farko Shehu da ya bayyana 'yansa sama da mutum 10 ya iba ya kai su Masar su yi karatu, wanda a wannan lokacin ka san kyamar abin ake. Ka ɗauki ɗanka ka sa shi a wannan makaranta ta zamani ta boko, musamman gidajen malamai, kyamar abin ake. Shehu sai zo sai kai 'ya'yansa, ga su kuma kan sha'anin Allah, kan sha'anin annabi sun fi kamar su yi tura su su karanto ilimin zamani. Yawwa, kuma ka ga shigo ƙasar nan duk manyan malamanmu ya daɗa wayar da su wajen bin Allah, irin tattakure wannan da ake ta ƙashufi, ba za a hau mota ba, ba za a sa kaya masu kyau ba, ba za a sa menene ba. Duk Shehu ya goge wannan a ƙasar nan, ya nuna abin da ake nufi tsoron Allah, abin da ake nufi ka ba Allah, ka ba annabi. Walam ya tawarra an halalin walau hala. Maza Allah baya tsantsani ga barin halal, duk abin da ya zo masa in dai halaka ne sai ya amfani da shi. In kaji ne ka samu malam ka ci, in naman farfesun ka samu ka ci, abin da ake buƙata ka tsaya kan istiqama. Wannan duk ba wani abu ba ne, da cinsa da rashin cinsa duk ɗaya ne, ba shi ake buƙata ba. Kai dai ya zama zuciyarka ka tsaya kan istiqama. Amma kaga da abinci ma wasu abinci sai dai yan kyama abinci ko a haɗa dusa a dinga ci, duk wannan ba ko ka ce ba za ka yi aure ba, duk wannan ba shi ba ne. Shi da Shehu ya zo sai ya zo ma mai yawan aure, ga shi kuma kuɗubal aka ɗabi, ya dinga aure, ga kuyangi ga mata, Allah ya bashi. Kuma aka shine kuma shine shugaban zahidan ba, duk wannan zahidan manya-manyan bayan Allah nan masu zuhudin nan shine shugabansu, wanda za ga wanda kyar ma zai yi auren shi ga shi ya tara mata kuma shine shugabansu, radiyallahu ta'ala anhu. To faidar Shehu kenan. To kaga diya kuma ya zo wannan jihadi ya kafa wannan duk ya ce mu'assisan shu'uni bi khairil khalqi khaira mu'assisi. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq.